Kanin labaran duniya. A Najeriya, yau da wa'adin da shugaba Bola Ahmed Tinubu ya baiwa jami'an tsaro don kwato basukan da suka tasamma naira biliyan 500 da aka ba manoma a ƙarƙashin shirin Anchor Borrowers ya cika. Ƙungiyar agaji ta Red Crescent a Libya ta musanta cewa adadin waɗanda suka mutu sakamakon ambaliyar Libya ya zarce 11,000. Shugabannin ƙungiyar Turai sun kai ziyara tsibirin Lampedusa don ganewa idanunsu bakin haure har 150,000 da suka kwarara zuwa ƙasar Italiya a makon jiya kaɗai. To, ga labaran daki-daki. Yau wa'adin da shugaban Najeriya Bola Ahmed Tinubu ya baiwa jami'an tsaro domin kwato sama da naira biliyan 500 daga cikin kuɗaɗen rancen da aka baiwa manoma a ƙarƙashin babban bankin Najeriya na Anchor Borrowers ke cika. Domin sanin yadda aka kwana da kuma halin da ake ciki, mun tuntuɓi sakataren tsare-tsare na ƙungiyar manoman Najeriya ta AFAN, Alhaji Muhammadu Magaji, kuma ga tsokacin da ya yi a kai.
Lallai haka ne, shi ko bayanan da muke da shi daga wuraren mutanenmu da sauransu shine ana bi ana karɓo wayannan kuɗaɗe a daidai gwargwado, kuma waɗanda suka yi ba daidai ba suna ta fama da su waɗanda aka ɗora wa nauyin karɓo wayannan kuɗaɗe. Ina so in baka bayanin cewa lallai ma a labari an yi nisa, kuma an karɓi abubuwa da yawa a hannun mutane wayanda ya kamata da a ce sun da suka mayar, ba wai sai an bi su gidajensu ko sai an bi su ofis ko sai an neme su ba. Idan da za su fito da bayani dalla-dalla a gaya wa duniya cewan ga kuɗin da muka karɓo a hannun mutane, wani ya karɓi kuɗi kaza, wani da mutane za su yi mamaki, domin wanda zaka ga baya alaka da noma ta ko'ina, zaka ga sunayensu ya fito a fili, zaka ga mutanen bankuna. Mu dai muna kira duk wanda ya san da wannan kuɗi hannunsa ya ba da haɗin kai, ya mayar da abin da ya karɓa, in bayar da shi ya faɗin da za a ya dawo da shi. Shine zaman lafiyar mu, shine zai taimaki manoma a gaba, amma na yanzu kam an cutu.
Alhaji Muhammadu Magaji kenan. Ambaliyar ruwa ta yi sanadin lalacewar sama da gidaje 100 a birnin Jos na jihar Plateau a Najeriya sakamakon mamakon ruwan sama da aka shafe lahirin ranakun Lahadi da Asabar, wata Asabar da Lahadi ana yi. Wannan lamari ya daidaita wasu mazauna unguwar Rogo, Rikos, Bauchi Road da kuma Ruguta, duk a karamar hukumar Jos ta Arewa da ke jihar. Rahotanni sun ce babu asarar rai a wannan lamari da ya auku, to sai dai sama da iyalai 150 ne suka rasa mahallansu a sanadiyar ambaliyar. Mazauna wani gini mai ɗauke da ɗakuna 500 a jihar Lagos da ke Najeriya sun tsallake rijiya da baya bayan da gaba ɗayansa ya ruguje biyo bayan sakamakon biyo bayan ruwan sama kamar da bakin kwarya da aka shafe kwanaki ana zabgawa. Rahotanni sun ce aƙalla mutum biyu ne suka sami rauni a wannan al'amari da ya auku a wannan gida da ke rukunin gidaje na Aboye da ke unguwar Ketu, kuma suna asibiti ana musu magani. Ƙasashen Mali da Nijar da kuma Burkina Faso sun sanar da kulla wata sabuwar yarjejeniyar tsaro wadda za ta ba su damar aiki tare da samar da tsaro da kuma tsare jama'ar kasashensu daga duk wata barazana. Ministan harkokin wajen Mali Abdullahi Diop ya shaida wa manema labarai cewar yarjejeniyar ta ƙunshi tsaro da kuma tattalin arziki. Masanin harkar tsaro Kanar Habu Umaru ya yi mana tsokaci akan yarjejeniyar.
Shi dai kan san an ka ce taro ya fi komi, a gama ƙarfi ya fi komi, amma ba a sani ba kaka za ta yi ta daɗe, shi ne ake shakka. Amma mutane ne masu problem guda, problem kinsu kowace ƙasa an yi juyin mulki. Wasu sun yi mulki babu zancen hankali. Wasu kamar na ƙasan an juyin mulki, an ce ma nasaru su tafi, sun ce ba su tafiya. To kasa wannan yana kawo tashin hankali. To a cikin irin taron da ake yi, wani biyu ana da jirgin na ce to mu ga kokowar da zamu ɗaukowa. Sai wa'ancan suna ce to mu ma muna kama muku, muna da muku baya. Shi ne za su iya haɗa kansu su yaki tsaye kai tsaye, su haɗa kansu bisa renseignement su ce ko ne zai ba da labarin abin da ake yi, ake shirya ma ƙasarsu, kuma su haɗa kansu bisa ga an ka zo ga abin da za mu ɗauka, matakan da za mu ɗauka, ga operation da za mu yi mu kare mu, mu kare kanmu mu duka.
Kanar Habu Umar kenan. 'Yan Najeriya 45,000 ke gudun hijira a gundumar Gidan Rumji kaɗai sakamakon rikice-rikicen da ake fama da su a jihohin Zamfara, Katsina da kuma Sokoto. Daga Maradi ga rahoton Salisu Isa.
Baya ga 'yan gudun hijira sama da 45,000 da aka rajistan su, wasu dubunnan na cikin garuruwan kan iyaka wajen dangin su, 'yan uwa da abokan arziki. Muhammadu Musa Magaji na ma'aikatar da ke kula da 'yan gudun hijira ta jiha Ya bayyana dalilan karuwar tasu.
Kidaya da muka yi, muna wajen fiye da 45,000, kuma har yanzu ba ƙare ba, tunda akwai wasu da ba a ƙidaya ba, muna cikin aikin ƙidayan ne. Amma dai ga yanzu muna da fiye da 40,000. Duk aka yi attack can, aka kai musu hari, suna gusawa. Ko da garin da ba a kai ma hari ba ne, an kai ma na kusa da su, suna gusawa don saboda ka abin ya isko su.
Wasu daga 'yan gudun hijirar sun koka da cewa can baya ana ba su abinci, amma yanzu an dakatar, kamar yadda Hafsatu Isiya mai 'ya'ya bakwai da ta zo daga Gamji, ƙaramar hukumar Sabon Birni, ke cewa.
Duk an kai sati 3 ga na huɗu ana ba mu abinci akai, amma yanzu ba mu samun komi, sai in mun zo mun yi bara na mu ci da mu da ɗiyan mu. Mu lalle haihen Nijar na mu, amma kuma Najeriya maka almi. Muna cikin matsala ko muna cikin tashin hankali. Tun da wajen mu ba hitsuwa har yanzu.
A nasa ɓangare, Usman Dan Buga, magajin garin Gidan Rinji, ya ce duk wanda aka hana abinci ba a kidaya shi ba.
Akwai sabbin zowa ko in ba a tantance su ba, babu hujjar da za ta sa a ɗauke su har a tsara da ba su abinci. Tunda abinci daga yawan su ne. Yan waɗanda sabin zuwa ne ba a san da su ba, kaga kenan ba za a ɗauke su cikin lissafi ba.
Baya ga Gidan Rinji, yankin Madarin na kunshe shi ma da dubunan 'yan gudun hijirar da har yanzu ba a tantance yawan su ba. Salisu Isa, Maraɗi, RFI Hausa.
To ana sauraron labaran ne daga nan sashen Hausa na RFI. Ƙungiyar agaji ta Red Crescent a Libya ta musanta alƙaluman da Majalisar Ɗinkin Duniya ta bayar kan cewa adadin waɗanda suka mutu a ibtila'in ambaliyar ruwan ƙasar ya kai 11,300, a daidai lokacin da ake ci gaba da lalaban wasu da suka ɓace a ibtila'in. Hamis Sale ya haɗa mana rahoto a kai.
Wata sanarwa da Majalisar Ɗinkin Duniya ta fitar ce ke bayyana alƙaluman mutanen da suka mutu a sanadiyar ambaliyar ruwan na Libya, inda ya kai 11,300 bisa kafa hujja da alƙaluman da ƙungiyar Red Crescent ta fitar. Sai dai jim kaɗan bayan fitar da wannan alƙaluma na majalisar, ƙungiyar ta fitar da sanarwar gaggawa da take nisanta kanta da alƙaluman. Sanarwar da majalisar ta fitar da ta ce baya ga mutane 11,300 da suka mutu, akwai kuma wasu 10,100 da har yanzu suka ɓace ba a gansu ba. Ko da yake har yanzu gwamnatin gabashin Libya na bayyana alƙaluman mutane 3,166 ne suka mutu a sanadiyar ibtila'in. Tun dai ƙasar Rasha ta aiki da tawagar likitoci ta musamman zuwa Libya don gudanar da aikin ɗauki a ƙasar da ke arewacin Afirka, daidai lokacin da wasu rahotanni ke nuna cewar akalla jami'an aikin agajin ƙasar Girka huɗu ne suka rasa rayukansu a wani haɗarin mota da ya faru a ƙasar ta Libya.
Shugabannin ƙungiyar Turai sun kai ziyara Lampedusa da ke ƙasar Italiya domin ganewa idanunsu halin da ake ciki dangane da kwararar bakin haure da suka kai 150,000 watan da ashirin a makon jiya. Firaministan Italiya ta ce watan makomar Turai na cikin haɗari sakamakon yadda baki ke kwarara tsibirin Lampedusa. Shugabar gudanarwar ƙungiyar Turai Ursula von der Leyen ta da ta jagoranci tawagar ta bayyana cewar
Migration is a European challenge and it needs a European answer and solution.
Kwararar baki wani ƙalubale ne na ƙasashen Turai, kuma yana buƙatar amsa da yadda za a daƙile shi daga Turai. Ɗaukar kwararan matakai ne zai kawo sauyi a ƙasa. Ta hanyar haɗin kai ne kawai da aiki tare za mu iya cimma haka. Kuma kuna iya dogara da ƙungiyar Turai. Firaminista Meloni da ni mun kawo ziyara nan ne domin gabatar da ɗauki na haɗin gwiwa domin samun nasara. Mun samu nasara a baya, kuma za mu samu nasara a yau da kuma nan gaba. Bayyana haka, mu za mu yanke hukunci akan wanda zai zo Turai ta kuma hanyar da muke so, ba masu safarar baƙi da kuma masu fasa ƙwauri ba.
Who comes to the European Union and under what circumstances, and not the smugglers and traffickers.
Shugabar gudanarwar ƙungiyar tarayyar Turai Ursula von der Leyen kenan. To yau ne wa'adin da shugaban Najeriya Bola Ahmed Tinubu ya baiwa jami'an tsaro domin kwato sama da naira biliyan 500 daga cikin kuɗaɗen rancen da aka baiwa manoma a ƙarƙashin babban bankin Najeriya na Anchor Borrowers ke cika. To domin sanin inda aka kwana da kuma halin da ake ciki, Bashir Ibrahim Idris ya tattauna da sakataren tsare-tsare na ƙungiyar manoman Najeriya ta AFAN, Alhaji Muhammadu Magaji, kuma ga yadda zantawarsu ta gudana.
Alhaji Muhammadu Magaji, sakataren tsare-tsare na ƙungiyar manoman Najeriya. Yau wa'adin da shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya bayar na kwato sama da naira biliyan 500 kuɗaɗen rancen da aka baiwa manoma ke cika. Ko kuna da labarin inda aka kwana?
To, Alhamdulillah, kaman yadda ka ce wa'adin yana karewa wannan Litinin din, lallai haka ne. Shi ko bayanan da muke da shi daga wuraren mutanenmu da sauransu shine ana bi ana karɓo wayannan kuɗaɗe a daidai gurgudo, kuma waɗanda suka yi ba daidai ba suna ta fama da su waɗanda aka ɗora wa nauyin karɓo wayannan kuɗaɗe, waɗanda suka yi daidai kuma suna mai da abin da dai ya kamata daidai gurgudo dai. Kuma ina so in baka bayanin cewa lallai ma a labari an yi nisa, kuma an karɓi abubuwa da yawa a hannun mutane waɗanda ya kamata da a ce sun da suka mayar, ba wai sai an bi su gidajensu ko sai an bi su ofis ko sai an neme su ba.
Amma rahotanni sun tabbatar da yin zagon ƙasa da aka yi wa gwamnati na bunƙasa noma wajen baiwa waɗanda babu ruwansu da noma waɗannan kuɗaɗe.
To, ai Bashir, wannan abin a bayyane yake. Shi yasa in ka duba bayanan da shugabanmu ya yi na ƙasa kwana nan cikin kwana ɗaya biyun nan, idan aka ce wannan an kawo shi don ɓangaren likitoci ne, ba mai taɓa musu. In aka kawo ɓangaren kaza ne, ba mai taɓa musu. Amma lokacin da aka ce wannan na ɓangaren manoma ne, da wanda ke noman da wanda baya noman, sai a shigo a yi ca akan abun. So abin da ya bayyana yawanci na tabbatar maka, Haji Bashiri, bai kuɗaɗen ba su shiga hannun asalin manoma waɗanda ya kamata a basu. In aka ambata maka, duk da yake za mu jira sai lokacin da suka gama, Haji Bashir, suka fi da report ɗin su ga kansu jami'an tsaro ɗin, amma in suka fitar mutane za su yi mamaki irin yadda aka yi wadaƙa, aka yi abubuwan da ba su dace ba, wanda inda kashi 35 ko 55 ya shiga cikin ayyukan gona a Najeriya, yau halin da ake ciki na tabbatar maka aka abin da ya shafi abinci da ba haka ba ne zuwa yanzu, wanda waɗannan kuɗaɗen ya kamata su fita ta hannun bankin manoma. Wannan mun sha faɗi, shi da yasa duk matsalolin da aka same su, wanda kuma ba zai taɓa gyaruwa ba in ba an dawo kan layi da kan ka'ida ba.
Me kake nufi da cewa mutane za su yi mamaki?
Wato idan da za su fito da bayani dalla-dalla a gaya wa duniya cewan ga kuɗin da muka karɓo a hannun mutane, wani ya karɓi kuɗi kaza, wani da mutane za su yi mamaki, domin wanda zaka ga baya alaka da noma ta ko'ina zaka ga sunayensu ya fito a fili, zaka ga mutanen bankuna, wani banki an gaya maka abin da suka yi deduct haka kawai sai a ce an kwashe kuɗi kaza a cikin abin da ya kamata a ba. To abin bakin ciki da abin damuwa ne. Mu babban abin da ya dame mu, Haji Bashir, idan ka ce a bari, a'a ai abin ya matsi a bar musu, to an wahal da manoma a gaba. Duk wanda zai kawo, gwamnati za ta kawo kuɗi a ce a baiwa manoma, ba za ta ta manoma ba. Na biyu kuma, in ma aka kawo aka ce to a ba manoma, duk wanda ya shi kuɗin suka shiga hannunsa zai hau kan, domin zai ga cewa na baya ga abin da suka yi, ba abin da aka mu. Saboda aka karɓo wannan ya zama wajibi a karɓo. Mu dai muna kira ga duk wanda ya san da wannan kuɗi hannunsa ya ba da haɗin kai, ya mayar da abin da ya karɓa, in bayar da shi ya faɗin da za a iya dawo da shi, in ya san ya ba wani wani ya karɓa a dawo da shi. Shine zaman lafiyar mu, shine zai taimaki manoma a gaba. Amma na yanzu kam an cutu.
Alhaji Muhammadu Magaji, mun gode sosai da wannan bayani.
Haji Bashir, na godiya ƙwarai da gaske.
To madalla, mun gode ƙwarai da gaske a shirinmu na gaba.
Jami'iyyar PDP a jihar Plateau ta ce lauyoyinta sun fara shirin ɗaukaka ƙara kan hukuncin da wata kotun sauraron ƙararrakin zaɓe a jihar ta yanke, inda ta ƙwace kujerun sanata da 'yan majalisun tarayya da suka yi nasara ƙarƙashin jam'iyyar PDP. A makon jiya ne mai shari'a BM Tukur da ke jagorantar wata kotun sauraron ƙararrakin zaɓe a jihar Plateau ya yanke hukuncin da ya umarci hukumar zaɓe mai zaman kanta ta Najeriya da ta karɓi takardar shaidan yin nasarar zaɓe na sanata daga kudancin jihar Plateau, Air Vice Marshal Napoleon Bali, ta kuma baiwa ministan kwadago Simon Lalong na jam'iyyar APC da kuma na 'yan majalisun tarayya da suka hada da Beni Lar, Musa Bagos da Peter Gyendeng, waɗanda dukansu 'yan jam'iyyar PDP ne. Alƙalin kotun mai shari'a BM Tukur ya ta'allaka hujjojin rashin tsari, wato rashin zababbun shugabannai da PDP ba ta da shi gabanin gudanar da zaɓen, da kuma bijirewa umarnin kotu wajen zaɓen shugabannin jam'iyya kafin gudanar da zaɓuɓɓukan gama gari. Kakakin jam'iyyar PDP a jihar Plateau, Mr. John Akans, ya ce a baya PDP ta samu matsalar shugabanci, amma daga bisani 'ya'yanta sun sasanta.
Wannan kotun da ta yanka shari'an Atiku da Tinubu ta faɗe shi a fili cewa su ba su da yancin su ji karan da Atiku ya kawo gaban su akan maganan qualification na shugaban kasa. Kuma kotun Court of Appeal ne ita ne babban da wannan kotun.
Akwai wani matakin da za ku ɗauka ne bayan wannan shari'an da aka yanke?
Mu wannan shari'a ba shari'a ba ne. So dole dole ne mu doka babban mataki tunda muna da yanci mu je appeal. Ma har ga lauyoyin mu sun fara aiki game da wannan. Saboda haka yan majalisar mu suna nan a kujeransu sai abinda kotun babbar kotu ta fada.
Honorable Abdullahi Chiroma na jam'iyyar PDP a Jos ta Arewa ya ce ba su fahimci yadda kotun ta amince da kujerun wasu 'yan jam'iyyar PDP ta kuma yi watsi da na wasu ba.
Ba za a je gidan Mr. A a yanke hukunci a kan kaza, a tafi wurin Mr. B a ce kaza ba. Plateau ba za ta zama daban ba. Mu muna gani cewa kotu ta ɗauki ɓangaranci wajen taimaka ma wasu saboda waɗansu dalilai nata, amma muna da tabbacin cewa in aka je gaba Allah zai tabbatar da haka, su na gaban za su tabbatar da gaskiya, su fito da gaskiya, su ba mai gaskiya gaskiyan shi.
Shi ma Nuhu Jafaru, wanda ya yi takarar kansila a Ibrahim Katsina Ward da ke karamar hukumar Jos ta Arewa ƙarƙashin lemar PDP, ya ce shari'ar ta kasance saɓanin hankali a wurinsu.
Gaskiya shari'ar da ake yankewa ni ya canja min tunanina, wanda kowa ya san haka an gudanar da primaries, ni delegate ne ma na je zaɓen delegate, kuma INEC na wajen sun yi witnessing.
Kuna fargaba ne a matsayin ku na 'yan PDP, kuna ganin kamar za a ƙwace muku kujeru?
Ai ba mu da fargaba ko guda ɗaya, ai fargaban ma ya rage a wajen alƙalan.
Lauyan jam'iyyar PDP a jihar Plateau, Barista Fanshak Bitrus, ya tabbatar da cewa PDP ta gudanar da zaɓen shugabannanta kafin zaɓe.
From evidence da aka kawo kotu, PDP ba ta disobedience sun court order ba.
Ya zuwa yanzu dai jama'ar jihar Plateau na hankorin sauraron hukuncin kujerar gwamna da na 'yan majalisun dokoki wanda kotun bata sanar da rana ba. Zainab Babaji, Muryar Amurka daga Jos a Najeriya.
Dattawan ƙungiyar direbobi ta Najeriya NURTW sun ba da tabbacin sabon yunkuri don warware dambarwar shugabanci a ƙungiyar bayan sassa biyu masu hamayya da juna sun yi arangama a shalkwatar ƙungiyar da ke nan Abuja. Arangamar, wacce ta hada da amfani da makamai, ta yi sanadiyar asarar ran mutum ɗaya da raunata wasu mutane huɗu.
A yanzu a ƙungiyar fa duk babu wanda ya girme ni. Tun da na bar aikin ɗan sanda na zo ɗan tashar nan ɗan lokaci ban daɗe ba. Aka zaɓe ni sakatare, daga na zama state president. To duk waɗanda ake cewa state president, Allah duk ba mai rai saurani kaɗai duk NURTW.
A nan babban dattijon ƙungiyar Alhaji Suleiman Ɗanzaki ke magana kan wannan fitina ta shugabanci tsakanin Tajudeen Ibikunle Baruwa da Tajudeen Agbaide, waɗanda duk daga kudu maso yamma suke, inda aka ware wa jagorancin shugabanci a wannan karo.
Zaɓe da ake kamar shiya shiya ɗinan, to a shiya kudu maso yamma muka ce su za su ba da shugaba wannan karon. Aka yi yadda aka yi nan, sai kuma suka ce shi wadda aka zaɓen ba shi suke so ba, suna so wani. Amma dukkan abin da muka yi mun bi ta constitution din yadda ake ciki. To amma yanzu abin da muke jira shine sun ce ba za a yi ba, a aje constitution gefe ɗaya a yi wannan zaɓe. To da haka tun da yake muna daga cikin wadda muke so a shirya, sai mu bari zuwa Litini ɗin ko muka abin da zai taso.
Ɗan Zaki ya ce har yanzu waɗanda 'yan sanda suka kama bayan rikicin da membobin matasa suka haddasa na kulle, duk da labarin sako wasu da ke mara baya ga wani ɓangare.
Waɗannan yaran ba mu sani ba suka zo suka kare suka shiga. Mun rubuta mu DSS, mun rubuta mu dukkan a hukuma, har na hurba da mun kai mishi. Suka yi sati 2 irin wannan, to yara suka tunzura daga Nasarawa na Abuja suka mobilizing suka zo. Suna zuwa suna shiga, kuma a cikin yaran Lagos din suka samu wani yaro ɗaya suka kashe. To sai aka ce to ana neman both side din guda biyu. Na wajen shi na Jim Yasin da kuma waɗanda mu da shugaban da aka zo aka same shi. Aka ce ana gayyatan su ofishin ministan FCT ta hannun kwamishinan 'yan sanda. Da suka je sai aka ce su rubuta statement. Na rubuta statement shine sai aka riƙe su har yanzu.
Wannan ya ɗan saba daga bayanin shugaban kwamitin amintattu na ƙungiyar Najim Usman Yasin, wanda ya nemi sakaya labarin fito na fito da aka samu.
To ni dai ban san wannan labari ba, ni dai na shigo wurin nan ma, in ka ga da ni shigo wurin nan ma mutane na murna da aka taro ni ma, don ni ba na shigowa. Amma ganin halin da ake ciki wanda an tara mutane, dole in shigo in zuwa mutane jawabi, kuma an kira jihohi a yi masu matsaya don kowa ya samu da rashin hankalin su ya kwanta. To ni dai ga na sani ne ban san ai wani hayaniya sanda ni shigowa.
Najim Yasin ya ce an amince za a ga gudanar da sabon zaɓe a watan gobe, inda kowace shiyar siyasa shida ta Najeriya za ta turo mutum uku.
Duk waɗanda suka gan ba su dawo ba, gashi dai an sa rana wanda za a zo a yi tabbatacciyar zaɓe. Duk wanda ke neman tsaya takara ko wani abu ba tare da an hana wani ba ko an danna hakkin wani, su fito ranar 5 ga watan 10, su je yankunan su neman matsayin nan guda uku da gare su a zon su, su je su yi takarar duk wanda suke so. Kuma za mu sanar da hukuma, za mu sanar da minista da sauransu, kowa a providing mana security wurin duk wanda Allah ya zaba. Tunda haka aka yi 2019 ba mu samu problem ba. Rashin yin haka shi kawo mana problem.
Shugaban da ya samu turjiya wajen ɗarewa madafun iko Ibikunle Baruwa ya ce ba gudu ba ja da baya kan tabbatar masa mukamin, kuma in wani na da ƙorafi ya garzaya kotu maimakon tada fitina. Madina Dauda, Muryar Amurka daga Abuja, Najeriya.